Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Kamar yadda kuka sani, shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa shiri ne na musamman da aka samar da shi domin ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna mai wakiltar ƙaramar hukumar Igabi, wato Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani. Kamar kullum, yau ma a cikin shirin mun yi babban kamu domin muna tare da wani baƙo wanda ba zan ce muku ga sunan shi ba, za ku ji gabatarwa daga bakin shi insha Allahu kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Sunana Ismail Hamza Ismail Presdo, wanda nake jagorantar shiri a daidai wannan lokaci. Da haka ku sha kallo lafiya. To, assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Da haka za ku ji gabatarwa daga bakin baƙon namu. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum. Da farko ina mai nuna godiya da kasancewa na da wannan tasha. Sunana Honorable Kabiru Yahaya, board member a Federal University of Medicine Abeokuta, kuma coordinator na Grassroots Mobilization for APC Tinubu Uba Sani 2027 Kaduna State.
Honorable, a matsayinka na ɗan ƙaramar hukumar Igabi, kuma ga ka na jikin mai girma Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani, ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Igabi. Shin me za ka ce dangane da fitowar shi da me za ka ce dangane da kiranye-kiranye da al'umma suke yi na fitowar shi takarar sanatan Kaduna ta tsakiya?
Alhamdulillah, ka yi tambaya a gaba. Da farko muna godiya ga Allah don fitowansa takara wani abu ne da mutanen Kaduna Central, ƙananan hukumomi bakwai, suka yi ta turo mana wasiƙu, wasu suna zuwa har gida. Suna ba mu da a sanar da shi suna son ya taka takarar sanatan tsakiyar Kaduna. A lokacin da muka fara samun shi da irin waɗannan maganganu, baya so.
Shi baya so.
Baya so. Tsawon watanni ana bibiyan shi, wani lokacin in kai magana ma sai ta ɓata mashi rai.
A'a.
A ƙarshe stakeholders na ƙaramar hukumar Igabi ma sun haɗu sun yi taro don yi mashi nuni da amincewa da wannan takara. Taron da ya ɗauki kusan awanni 2 zuwa 3, a haka dai muka tashi. Akwai wanda yake jin kunyan su, ya ƙi bayyana masu zai yi kuma ya ƙi cewa ba zai yi ba. An yi, an
An yi taron amma ba a cimma matsaya ba.
Eh, ba a cimma matsaya ba domin ya ƙi amsawa. An yi taron ma kashi na biyu. Duk dai ya ƙi amsawa. A na uku ne muka fara ɗan gane, fara fahimtar alamun wataƙila hakan stakeholders na Igabi da suke bayanin kiraye-kirayen sauran ƙananan hukumomi ƙila ya amsa.
Yawwa, ƙila ya amsa a wannan lokaci.
Eh, to cikin ikon Allah ba mu samu ya amsa ba dai har sai cikin azumin nan da abubuwan pressure na ya amsa ɗin sun mashi yawa. Don 'yan cikin Kajuru ina ne suna ta zuwa a motoci suna zuwa gida.
Lallai sai ya amsa.
Lallai sai ya amsa. Da ya ga pressure jama'a ya mashi yawa da kuma letoci da muka je muka zuba mashi na al'umma akan suna son ya takara, daga nan sai ya miƙa wuya.
Ya miƙa ne yanzu?
Eh, Zuwa yanzu an ci nasara.
An ci nasara.
A wannan rana mun yi addu'a, mun tabbatar addu'o'in da muka yi ta yi a watan Ramadan tare da al'umma cewa Allah ya karkato da hankalin shi ya amsa, yanzu ya amsa kira. Saboda haka a yanzu Honorable Yusuf Zailani ɗan takarar sanata ne a Kaduna ta tsakiya.
Honorable, al'umma ƙaramar hukumar Igabi da yankin Kaduna ta tsakiya gaba ɗaya, inda suka matsa, suka ƙosa, suka damu lalle lalle sai ya fito takarar sanatan Kaduna ta tsakiya. Shin akwai wani abu da ya musu ne wanda har suka sa lalle lalle sai ya fito wannan takara a baya?
Eh, akwai. Saboda akwai abin da Turawa ke cewa capacity, wato cancanta. Idan ka kalli ita takarar sanatar tsakiyar Kaduna, da yawa sun ta yi sau ɗaya suna kaucewa. Duba da irin kallon da al'umma ke mashi a matsayin adalin jagora. Saboda ya wakilci yankin shi yanzu a karo na biyar yake wakiltar Igabi ta Yamma.
A binciken Karo na biyar yake majalisar dokokin jihar Kaduna.
A karo na biyar yanzu.
A karo na farko ya wakilci al'umman yankin shi a shekara ta 2007 a jam'iyyar ANPP.
2007.
2007. A karo na biyu ya sake wakiltan su a shekara ta 2011 a jam'iyyar CPC. Sannan a shekara ta 2015 ya sake wakiltan su a APC bayan an yi maja. Sannan a shekara ta 2019 ya sake wakilta. Haka zalika a shekara ta 2023.
Inda na fahimta ne, al'ummar ƙaramar hukumar Igabi su cancanta suke bi da kuma mutum, ba jam'iyya ba.
Da mutum.
Ga shi yanzu ka lissafo jam'iyyun da ya yi kuma har ya kuma samun nasarar wannan kujeru.
To ai yanzu a nan Igabi ba cancanta ɗin da kuma alkhairin da yake gabatarwa, don ba zan ɓoye maka ba. Ita wannan kujera da yake kai, in zai ta tayi, ya ta tayi, ya ta tayi, sai dai ya ta tayi ba sauka kawai. Saboda alkhairin da yake yi, sanata ma ba zai iya yi ba.
Saboda irin alkhairin
A bari in maka a buɗe, a lokacin yana majalisar jihar Kaduna, don ya riƙe muƙami na ƙololuwa, ya zama spikan jihar Kaduna a majalisa ta tara, a majalisar da ta wuce. Shi ne spikan jihar Kaduna, kuma a wannan lokacin na yi aiki da shi na tsawon shekarun da ya yi a majalisa.
Menene matsayinka a tare da shi?
Ni SA na shi ne. Don duk al'amuran da zai zo ofishin speaker a wannan lokacin.
Kai ne SA media shi?
Mu ba, Ba SA media ba, ni SA ne nashi a kan matasa da walwalan al'umma.
Ko PA?
Wato Youth and Community Relation.
Gaskiya ne.
A wannan lokaci muna SA ɗin, Yusuf Zailani ya taka wani rawa wanda ba kowa zai iya takawa ba.
A wannan lokaci?
Eh, bari in sanar da kai. Sai da ya koma ya ɗauki PA, Personal Assistant. Ba gwamnati ke biyan su ba, ni kamar ni nawa special assistant gwamnatin jiha ke biya.
Ba shi yake biyan ka ba, gwamnatin jiha.
Gwamnatin jiha take biya na. An ɗauke ni aiki ƙarƙashin Assembly Service Commission da umarnin shi.
Gaskiya ne.
Saboda ya yarda da ni, yana son mu yi aiki tare. Amma su personal assistant nashi sun kai kimanin mutum 66. Su ya ɗauke su, wasu daga Igabi, wasu ƙananan hukumomi 23 da ya tattaro ya haɗa waɗannan personal assistant ɗin. Wanda shi yake biyan su salary da kanshi. Table payment muke masu duk wata. Mu gwamnati na biyan mu, ana tura mana alert. Shi kuma idan ya karɓi salarin shi, baya aiki da salarin shi har muka sauka majalisa. Wannan ina baka tabbaci ne.
Baya aiki da salari.
Ya sadaukar ma salarin shi ga al'umma. Saboda salarin yake Salarin yake ba mu ba waɗannan PA PA ɗin.
Al'umma ake ma hidima da salarin shi.
Haka za su zo su jeru muna masa table payment, kuma kowa sai an sallame shi. Haka in wata watan ma ta yi, duk wata haka.
Duk da salarin shi.
Eh. Ko yanzu a majalisan da yake karo na biyar, baya aiki da salarin shi. Ya sake sadaukar da salarin shi ga limamai da fastoci na ƙaramar hukumar Igabi gaba ɗayanta. Duk wata akwai salarin da yake ba su.
Limamai da fastoci.
Da fastoci. Baya aikin siyasan nan da kake gani don salari, ya zai taimaka ma al'umma daga ƙangi da yanayin da suke ciki.
Al'ummarsa.
Mun samu leta daga su kansu, wasiƙu daga wurin fastoci da su limaman ƙaramar hukumar Igabi, su ma sun turo nasu don mu roƙe shi ya yi takarar sanata ɗin.
Su ma.
Na daga cikin letoci kusan 115 da muka gabatar mashi na al'umma daga Kaduna ta tsakiya suna roƙon shi ya fito ya takarar sanata, amma ya ƙi, saboda shi a wasu lokutan in ka san shi sosai, wallahi ba muƙami ke gaban shi ba.
Shi muƙami baya gaban shi.
Ba ita ke gaban shi.
Honorable, mu dawo baya. Ai ka ce saboda ayyukan alkhairin da yake yi har Allah ya bashi nasarorin ci gaba da zama a majalisa, har ya samu wani matsayi a majalisar ma. Shin ai mu da masu kallo za mu so kaɗan tsakuro kaɗan daga cikin irin alkhairan da yake ma al'ummar ƙaramar hukumar Igabi.
Ok. A lokacin da muke majalisa tare da shi, kamar yadda na faɗa maka, ya sadaukar musu da salarin shi zuwa wasu.
Gaskiya ne.
Sa'an nan muna majalisar dokokin jihar Kaduna, duka ma'aikatan majalisa, dukansu musulmai da kiristan, wallahi idan sallah ta zo, Ina cikin mutum shida da yake ba mu package da dukansu za mu bi su, kowa sai ya samu. Tun daga ƙarfe 9 na safe in muka fara, wallahi sai muka yi 6 na yamma. Kowa sai mun sallame shi. Wai kai Kiristan ne, ba zai hana a baka kuɗin taimakon sallah ba. The same thing in Christmas ta zo, haka za a sake haɗewa.
Haka sannan ma haka zai yi.
Har kai musulmi sai an baka. Akan yi wannan abun farkon azumi, sannan ƙarshen azumi akan sake yin na sallah. Akan yi da bikin Easter, akan yi da bikin Christmas. Duka kuma ake haɗewa a ba da musulmai da Kirista.
Duk waɗannan addinai biyun ne yana musu hidima.
Yana musu hidima. Wannan fa, ina zuwa Ismail, wannan fa a majalisa ne kawai. Idan ka dawo ƙaramar hukumar Igabi, bayan mun gama rabo na majalisa, haka za mu zo gidan shi a taru. Wallahi mafi ƙarancin mutanen da ke taruwa, maza da mata, idan aka buɗe inda ake taruwan, aƙalla mutum 3,000. Kuma wallahi tallahi kowa sai Honorable Yusuf Zailani ya sallame shi. A wannan gaɓan in aka dawo gida Rigacikun, ba mu yake ba mu maraba ba. Mu dai muna kusa da shi, da kanshi yake rabon. Idan aka shiga wannan ƙaton wuri da ya yi, aka rufe gate, zai dawo ɗan ƙaramin ƙofan a buɗe. Duk abin da aka baka ka fita.
Ina Honorable, bari mu taɓo ɓangaren matasa, ɓangaren empowerment. Wace irin gudunmawa ya yi ga matasan ƙaramar hukumar Igabi?
To, a nan ma ka yi sara a gaɓa, domin Honorable Yusuf Zailani yana da wata gidauniya da ake kiranta a Zailani Absolute Care Foundation. Ita wannan gidauniya akwai coordinator ta na jihar Kaduna, tunda tana ba da gudunmawa a duka faɗin jihar Kaduna.
Gaskiya ne.
Akwai coordinator ta, sunan shi Honorable Tasi'u Musa. Ni ne coordinator wannan Zailani Absolute Care Foundation a nan ƙaramar hukumar Igabi.
Wannan gidauniya,
Ni ne coordinator na ƙaramar hukumar Igabi.
Oh.
Ita wannan Zailani Absolute Care Foundation, idan zan ƙididdige maka, duk da ya hana mu faɗi, baya so. Ka san Baya so mu faɗi, amma tun da an zo wajen dole zan faɗi waɗansu abubuwan.
Baya so a faɗi? To, gaskiya ne.
Based on record, in zan ƙididdige a lokacin a littafinmu na record, muna da aƙalla ɗalibai 'yan ƙaramar hukumar Igabi kawai da Honorable Yusuf Zailani ya taɓa ba su tallafin ƙaro karatu, aƙalla sun kai mutum 600 da wani abu.
Ɗaliban?
Ɗalibai.
Duk a ƙaramar hukumar Igabi.
'Yan ƙaramar hukumar Igabi. Wannan ina maka nufin fa daga lokacin da na fara aiki da shi majalisa ta tara da ya yi zuwa yanzu. A record ina da mutum 600 da wani abu. Mutanen ko da ya ɗauki nauyinsu su je ya biya full karatunsu tun daga jami'a har gamawa.
Har gamawa.
Har gamawa. A record ina ganin muna da mutum 61 tun daga farkon jami'ansu har su gama. Banda waɗanda ya ɗauki nauyinsu zuwa ƙaro karatu a ƙasashen waje. Wanda ni ma ina ciki.
Scholarship.
Eh.
Kai ma kana cikin su?
Ina cikin beneficiaries. Don shi ya bani daman zuwa na yi masters a ƙasar China, wanda yanzu haka ina da masters degree da na kammala daga ƙasar China.
To, mu dawo ɓangaren graduate wanda su kuma sun kammala karatun, suna neman aikin yi ne. Wace irin gudunmawa ya musu?
A faɗin ƙaramar hukumar Igabi da jihar Kaduna, appointment ɗin Speaker Honorable Yusuf Zailani ta kai ko'ina, don wasu ma na mashi laƙabi da mai gonan ƙwafa. Da gaske ne, ina ganin gab ƙarshen kawai za mu sauka daga majalisa, sati ɗaya ko wata ɗaya ya rage. Yara 'yan ƙaramar hukumar Igabi da ya ba su appointment na Road safety su 25, kuma kowa na kan aikin shi yanzu. In zan ci gaba da ƙididdige maka, akwai na Navy, akwai na Civil Defense, akwai na Land Army, akwai na Air Force, duk waɗannan abubuwan da ka sani akwai su. Shi ma yana record. Record na aiki daga wancan lokaci zuwa yanzu, muna da aƙalla ina ganin ya kai mutum 300 da ɗan wani abu.
Mutum 300.
Mutum 300 da wani abu. Sannan a hawan gwamnatin nan, shekarunta 2 da hawa gwamnatin shugaba Bola Tinubu.
A wannan tenuwa.
A wannan tenuwa.
Ta wuce.
Honorable Yusuf Zailani so far zuwa yanzu ya samar da appointment na federal government ga mutanen jihar Kaduna, ba Igabi kaɗai ba.
A ok, ba ma Igabi ba, jihar Kaduna gaba
Inda da lokaci, kowace local government na jihar Kaduna, 23 local government, wallahi sai na faɗa maka appointment ɗin da ya samu.
Kowace local government?
Kowace local government.
Da hawan Asiwaju zuwa yanzu ya samar da appointment na federal government guda 83.
Ina Honorable Kabiru?
Kafin nan tsaya, daga cikin appointment guda 83 nan da ya samar na federal government, ba fa irin ƙaramin aiki ba. Ni ina cikin mutum 83 nan da suka amfana da appointment na federal government da ya samar. Domin ni karan kaina, shugaban ƙasa ya naɗa ni a matsayin board member a Federal University of Medicine and Medical Science da ke Abeokuta a jihar Ogun.
Yanzu ka fara aiki da su?
Na fara aiki da su.
To bari mu taɓo ɓangaren harkar noma da kiwo a yankunan ku na ƙaramar hukumar Igabi. Ai kuna da manoma. Wace irin gudunmawa su kuma ya ba su a mulkin da ya yi na baya?
Ta ɓangaren noma, Yusuf Zailani ne ke raba taki. Wasu batch ɗin a ɗibe su a ce ku ba da rabin kuɗin taki, maybe ka ba da rabin kuɗin buhu 10 a baka buhu 10. Wasu batch ɗin kuma akan ɗibe su, su kyauta ake ba su. Ya danganta da inda rabonka ya faɗa.
Me yasa wasu batch ɗin suke ba da rabin kuɗi a ba su?
Eh, dalilin da haka ke iya faruwa don tafiyar da kowa gaba ɗaya. Misali, ka san duk abu da ka sani akwai na gida.
Ƙwarai da gaske.
Akwai wanda kuma daga nesa da kai suke.
Daga nesa yake.
Eh, yanzu ai a wurin shi Igabi First.
Gaskiya ne.
Amma tun da yana ma jihar Kaduna ne, idan ɗan Kubau ya zo, ɗan Jama'a Local Government ya zo, to ba za a ƙi shi ba, sai a ce shi ma ya ɗauki.
Sai a mai sauƙi.
Sai a ba shi rabi, ya biya rabi.
Gaskiya ne, na gane, na gane.
Eh, irin wannan tsarin muna da shi.
Okay.
Har yanzu baka tambaye ni ɓangaren lafiya, ya yake ma mutane, yana ma yi?
To muna jin ka.
To, idan ka kalli ɓangaren lafiya, bari in koma littafinmu. Honorable Yusuf Zailani ya ɗauki nauyin lafiyan kimanin mutum 611.
A ɓangaren lafiya.
A ɓangaren lafiya duka a Barau Dikko.
Ma'aikata? Ko ko waɗanda suke jinya?
Marasa lafiya a ɗauki nauyinsu tun daga fara ciwon har su warke.
Ok, na gane.
Mutum 611.
Kai.
Wani ciwon akan iya shekara ba a warke ba kuma bai gaji ba wurin biyan bill ɗin.
Yana nan dai yana biya.
Yana nan yana biya. Wasu suna fama da kansa, ciwo ne da yake ɗaukan shekaru.
Gaskiya ne.
Wani bai warke ba. Amma wallahi Honorable Yusuf Zailani ba zai gajiya ba, mu je gaban shi mu mashi bayani. Ya ce har ya jikin nashi, mu ce lafiya lau, ya sake ba da abin da za a je, a je a ci gaba da wannan lamari. Wasu ba musulmai ba ne, shi ba wai sai musulmi, Kirista.
Ba ruwan shi da wariyar wai kai Kirista ne
Akwai wanda ma ba 'yan jihar Kaduna ba ne. In zan tuna akwai wani ɗan Bauchi ne ma. Amma da aka je mashi da bayanin ya sa shi a tsarin shi, an mashi magani har ya warke.
Honorable, a kakar zaɓe ta 2027, mu ɗauki misali sai Allah ya ba Zailani sanata. Me kake tunanin zai yi game da irin ayyukan alkhairin da ya yi a baya? Shin idan Allah ya ba shi kujerar sanata, ya kake tunanin tsarin mulkin nashi zai zama?
To, da farko bari in waiwayen baya tun da na sani ka sani Ismail. Honorable Yusuf Ibrahim Zailani ɗan majalisa ne mai wakiltan Igabi ta Yamma a nan majalisar dokokin jihar Kaduna. Yana yin alkhairin da ko ɗan majalisar tarayya na Reps ba zai iya ba.
Ba zai iya ba.
Lissafa da kanka ya in wannan mutumin ya zama sanata ya za a ƙare.
Gaskiya ne.
Saboda haka tuni mutane suka hango ma kansu alkhairi. Shi ya sa da kansu suka yi ta kiran shi ya zo ya fito. Da ƙyar bai ansan ba dai, amma tun da yanzu ya ansa kuma bari in sanar da kai. Tun bayan ansawan shi mutane ne ke ta farin ciki suna godiya, wanda ma suke da ɗan sauran ja suna zuwa suna ta mubaya'a. Wallahi akwai 'yan PDP da suka ce min su ba za su iya barin jam'iyyarsu ba.
'Yan jam'iyyar adawa.
'Yan jam'iyyar adawa. Amma wallahi tallahi Yusuf Zailani abin da zai hana ba su zaɓe shi ba kamar sun yi butulci.
Za su yi antifati kenan.
To, ba an, to antifati kenan? Za dai su yi mai taimaka ma al'umma.
Gaskiya ne.
To wanne shiri kuka yi wa wannan kakar zaɓe mai zuwa ta shekara ta 2027 a matsayin ku na makusanta shi Honorable Right Yusuf Ibrahim Zailani?
A shirin da muka yi ma wannan zaɓe abu ne a bayyane. Abin da muka sani da farko shine duk wani ɗan siyasa jarin shi al'umma, mutane.
Gaskiya ne.
To kuma mu muna da su.
Gaskiya ne. Ku kuna da tabbacin kuna da al'umma?
Muna da al'umma. Ai ko da yake
Ba sai kun yi kamfen ba kenan.
Eh, ko an ce misali, bari in sanar da kai, idan a ce duka an hana campaign, Electoral Act da aka yi shi sabo ya ce a daina campaign. Wallahi a kan takarar kujerar sanatan nan na Kaduna Central ko a jikinmu kuma samu za mu yi.
Kuna da tabbacin haka?
Muna da tabbaci.
Kuna da wannan confidence?
Abu ɗaya ne kawai yanzu muke jira. Ka san abu ɗaya? Yanda al'umma suka yarda da mu, muna roƙon mai girma gwamna, adalin shugaba, gwamna Dr. Uba Sani, ya shiga cikin lamarin ya ba mu gudunmuwa. Wannan tikiti ya taimaki al'umman Kaduna Central, ya ce Zailani ga ta nan, je ka wakilce su. Shi ne kawai abin da muke jira, amma ta al'umma mun ci zaɓe. Ba ma sauran mai ja da mu daga jam'iyyar adawa.
Wanne kira za ka yi ga 'yan uwanka matasa 'yan gwagwarmaya?
‘Yan uwana matasa 'yan gwagwarmaya da muke jam'iyya ɗaya, mu ƙara ƙaimi. Waɗanda kuma suke jam'iyyar adawa, muna kira gare su su zo su shiga wannan jirgin. Don wannan jirgin ba zai jira ba. Kuma za mu so su shiga kafin ya tashi. In ya tashi ba za mu saurare su ba.
In ya tashi ba dawowa. Gaskiya ne.
Yusuf Ibrahim Zailani mutum ne simple, wallahi ko ka sassaɓa mashi in ka je yana iya goge saɓon.
Bai da matsala.
Ba shi da matsala. Yanzu ina ga yau kamar sati 2 kenan cikin azumin nan mun yi wani taro da shi a gidan shi, inda yake sanar da mu cewa a waiwaye adon tafiya. Ya ce akwai ɗan halak ne, bai manta halacci shi.
Bai manta halacci.
Bai manta. Ya ce akwai mutanen da suka yi tafiyan siyasa da su tun daga ANPP ya zo CPC har zuwa yanzu. Ya ce wasu daga ANPP sun ba su ci gaba da shi ba. Wasu daga CPC ba su ci gaba da shi ba. Amma duka a wannan gaba ya ce ya tuno da su, ya rantse mana gabanmu duka, ya keɓe naira miliyan 350 zuwa yanzu don tallafawa waɗannan mutane. Ya ce wallahi kuma ko sun koma wata jam'iyyar sai an kira su, kowa an ba shi kasan shi.
Zai tallafa musu.
Da baicin sun zaɓe shi a ANPP da CPC, ƙarshe da bai zo inda yake yanzu ba.
Gaskiya ne.
Kaga ɗan halak ne, bai manta halacci.
Yana nan da wannan ƙudurin har yanzu?
Ƙudirin tana nan, bai wuci sati 2 da tattauna bayanan. Ya kuma ƙara da cewa ko da wanda ya taya shi wannan gwagwarmayan ya rasu bai raye, ya ce wallahi sai an kai saƙon ga iyalin shi. Kuma abin da na sani wallahi a zamantakewar mu da shi zai wuya ya faɗa bai cika ba.
Duk abin da ya faɗa yana cikawa.
A cikin 10 ina mai tabbatar maka da wallahi yana cika tara. Ɗan adam ajizi ne.
Gaskiya ne.
A cikin 10 yana cika tara.
To masu kallo, duba da yanayin lokaci, a nan za mu ɗaga aya a cikin wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Shiri na musamman da aka samar domin ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna mai wakiltar ƙaramar hukumar Igabi. Wanda ya je da tattaunawar mu ta kasance da Honorable Kabiru, ɗaya daga cikin makusanta shi Honorable Yusuf Ibrahim Zailani. Da haka a nan za mu ɗaga aya a daidai wannan shiri, sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani shirin. Sunana Ismail Hamza Ismail, wanda aka fi sani da Presido, da ke cewa mu tara.